Me ra'ayinka game da komawa Abba jam'iyyar APC?
Gaskiya wannan abu ne abin alfahari, wanda dama ita asalin kujerar nan tamu ce ta mu APC, kuma Allah da ikonsa, kuma dama an ce mai haƙuri, inna Allaha ma'a sabirin, haka Allah ya ce. To kuma mun yi haƙuri, mun yi juriya. Dama kujerar mu ce, muka je kotu ta farko, muka je ta biyu, muka je ta uku, kuma Allah zai bashi. To yanzu dai ya dawo gida, dama kujerar mu ce. Karkari kiran da zamu yi su waɗanda ba su dawo ba, musamman madugun nasu, jagoransu, muna mai kira da sauri kan mu rufe ƙofa. Dama mun gaya musu ƙofar mu tana gab da rufewa, gwamna muke jira ya shigo, yana shigowa za mu rufe. Amma gwamna ya neman musu alfarma, ya ce a ɗaga, kar a rufe ƙofa yanzu. Don haka muna mai kira da gaggawa idan ya taho, amma ya tabbatar ya cire jar hularsa, saboda ba a sarki biyu a guri ɗaya. Sarkin jam'iyyar APC a Kano Abba Gida Gida ne, da haka in ya zo dole sai ya bi mai girma gwamna, tunda uban jam'iyya ma ya ce ya bi. Don haka mu ma mun bi gwamna 100%, kuma ɗan takararmu a jihar Kano Abba Kabir Yusuf ne, 4 plus 4 ko a gwamnan Kano.
Me ra'ayinka game da komawa Abba jam'iyyar APC?
To, mu ra'ayinmu na koma jam'iyyar APC da yi, abinda za mu yi mai hidin mai fatan alkhairi. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Sannan mu ni gaskiya makasudin abin da ya sa na ɗan yi shigo ne muku magana akan maganar hanyar nan tamu ta Madobi. To idan gwamnati ta ji, dan Allah ta ƙoƙarin waiwaya hanyar nan, saboda hanya ce da ake bin wanwai. To dan Allah dan annabi, idan gwamnati ta ji, dan Allah dan annabi ta taimaka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.